بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اصطفى الذات المحمدية مظهرا لفيود ذاته الأهدية، واجتبى الذات المحمدية، واجتبى الذات الأحمدية مظهرا لفيود ذات المحمدية بمشيئته الفردية وإنايته الصمدية، لا يسأل عما يفعل. الله أعلم حيث يجعل رسالته، يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. اللهم صل وسلم على الذات المحمدية اللطيفة الأهدية، وعلى آله وأصحابه مزاهر الشريعة وينابئ الحقيقة. اللهم ارضي عن المزهر المحمدي شيخنا وسيدنا مولانا القطب المكتوم السيد أحمد بن محمد بن سالم التجاني، وعن خليفته على الإطلاق الشيخ بجميع مراتبه ولسان وقته ونور زمانه ونسيج وهده، محل النزر الله في خلقه، والباب المفتوح لكل من يريد الولوج لهدرة قدسه، وفريد دهره في العلم والدين، وشيخ أوانه مولانا غوث الوقت شيخ الإسلام الحاج إبراهيم ابن الحاج عبد الله نياس. وردي عن شيخ الشيوخ الشيخ العارف بالله العالم العلامة الهبر البهر الفهامة مفتي السادة التجانية في نيجيريا وما جاورها سيدي ومولاي أبو بكر ابن محمد ابن عبد الله الملقب بشيخ مجنيوا، وصاحب أسراره مولانا الشيخ أبو بكر العتيق سنكا. وردي عن شيخي ومرشدي أبي الروح وأبي الصلب مولانا الشيخ إبراهيم الفره الأبد ابن الشيخ محمد الثاني عشريني أبكروا، أرضاه عنا بهم رضا الأبد، آمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu aron rayuwa da numfashi, ya dawo da mu domin ɗorawa da ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka a zama na biyu, littafin Raf'ul Malam amma rafa'a wa qabada iqtida'a bi sayyidil anam na maulanmu sahibul waqti Sheikhul Islami Alhaji Ibrahim ibn Alhaji Abdullahi Niyas, a daidai wannan zawiya mai albarka, zawiyar shugaban mai daraja, shehinmu mai alfarma, maulanmu Sheikh Ibrahim Alfarhul Abad, dan maulanmu Shehu Muhammad Sani mai ishirini a baƙin ruwa, jikan maulanmu Shehu Abubakar mijin yau baƙin ruwa, wanda take nan sabon garin Gadan Rimin Auzunawa, kan titin Jami'ar Northwest, Yusuf Maitama Sule University, Ungogo Local Government, Kano, Nigeria. Alhamdulillah, jiya kamar yadda yake mun kwana a muƙaddima, mun fara wannan karatu mai albarka, inda yau za mu tashi cikin wannan shafi na 5, inda jiya mun karanta wannan bayin basmala da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma wato wannan babban mashahurin hadisin nan wanda da shi ya buɗe wannan littafi mai albarka, hadisin Bukhari da Muslim da wanin sama, wanda hadisi ne wanda aka same shi daga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda.
To Shehu ya ce, amma ba'adu, bayan haka. Ita amma ba'adu suke cewa ana yin ta ne yayin gama wani zance tare da shiga wani zance. Bayan ka ɗauko wani zance ka gama, to kana so kuma ka yi wani bayani, ka ɗora wani bayani akan wancan bayanin da kai na baya, wanda wannan bayanin da ka ɗora ya fita daga cikin wancan batun da kake a baya, to sai mutum ya ce amma ba'adu. Ita amma harafu sharɗin ce, kuma wa tafsil wa taukid. Sannan ba'adu zarafi ne mubhami wanda ake fahimtarsa tare da raɓa shi da abin da yake bayansa, shine amma ɗin. Wanda kishiyar ba'adu shine ƙablu. Ana amfani da amma ba'adu yayin da mutum zai fara, wato ko kuma ma'abota rubutu suke fara rubutunsu, ko ma'abota huɗuba suke fara huɗubarsu, ko ma'abota rubuta wasiƙa suke fara rubuta wasiƙarsu, bayan sun yi basmala da hamdala da salatin manzon Allah, to sai a gabatar da amma ba'adu. An kai kawo akan shin wai wane ne ya fara faɗin amma ba'adu a cikin bayaninsa? Da kawa amma ba'adu aka fara riskarta ko aka fara samunta, waye ya fara amfani da kalmar amma ba'adu a cikin bayani ko bayani ko huɗuba ko jawabi ko rubutu ko risala? Shin wane ne? To da akwai mutane guda bakwai da aka ƙayyade wanda ake ƙaddara su da cewa su ne suka fara faɗin amma ba'adu, wato sannan suka sunnanta wa waɗanda suka zo bayansu. Na farko aka ce Annabi Adamu yana ɗaya daga cikin wanda ya fara faɗin amma ba'adu bayan Allah ya sanar da shi wa'annan sunayen, wa allama Adama al-asma'a kullaha. Na biyu shine Annabi Dawud, kamar yadda a karatunmu na Ashefa shekara 2 da ta wuce muka fara mun yi wannan bayani. Na uku shine Annabi Yaqub. Na huɗu shine Sayyidina Ka'ab bin Lu'ay, kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na huɗu shine suke cewa Yu'rab bin Qadhana. Na shida kenan, Yu'rab bin Qadhana yana daga cikin wanda aka samu shi ma a zamani ya faɗi wannan kalma kuma ya ƙarfafe ta, ya jaddada ta. Na bakwai ɗin shine Suhuban bin Wa'ilin. Wa'annan mutane su ne guda bakwai wanda ake ƙaddara su, malamai suka kai kawo da cewa su ne suka fara faɗin wannan kalma ta amma ba'adu. Amma ba'adu dai ita kalma ce ta rarrabewa tsakanin wani zance zuwa wani zance. Yayin da ka gama wannan zancen za ka shiga wani zance, to sai a yi amfani da wannan kalma ta amma ba'adu. Ma'ana amma ba'adu, bayan basmala da hamdala da salatin manzon Allah, to yanzu za mu shiga batun da muke so mu bayani. Domin kamar yadda muka ambata jiya, babu wani abu da yake tabbata, babu wani abu da albarkarsa take tabbata, babu wani da abu da Allah yake tabbatarwa a cikin aiki. Aikin shine aikin da ka fara shi da bismillah, ka fara shi da hamdala, sannan kuma ka tabbatar da salatin manzon Allah. To wannan aikin shine aiki tabbatacce, shine aiki karɓaɓɓe, shine aiki abun duba a wajen Allah. Amma duk aikin da ba basmala, ba hamdala, ba salatin manzon Allah, to wannan aikin fa huwa maqtu, abin yankewa ne, ba abun duba ba ne, bari ma zibalin wannan aikin. Dan haka Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya fara da amma ba'adu. Bayan haka, Fa yaqulu al-abdul faqir ila rahmati maulahu. Al-abdul faqir, bawa wanda yake mabuƙaci, ila rahmati maulahu, izuwa wato jin kai da rahama ta ubangijinsa shine Allah, yana faɗi. Wane ne? Ibrahimu bin Alhaji Abdullahi, shine Maulan Musayibul Waqti, Sheikhul Islami Alhaji Ibrahim dan Alhaji Abdullahi Niyasi Alkaulaki As-Senegali, kalifan Shehu Ahmad Tijani. Taqabbala Allahu minhu wa atahu taqawahu. Allah ya karɓi wannan aikin daga gare shi, shi Shehu Ibrahim, zuwa ga Allah. Allah ya karɓi wannan aikin, kuma Allah ya tabbatar da taƙawa a cikin aikin, ya karɓe shi, ya ba da ƙabuli a cikin aikin, ya sa ba don komai aka yi ba sai don Allah aka yi aikin, kuma Allah ya karɓa. Ya ce, alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah, laqad ja'at rusul rabbina bil haqq. Wannan ya ce godiya ta tabbata ga Ubangiji, Ubangijin da shi ne wanda ya shiryar da mu, ya shiryar da mu bisa tafarkin wannan addini, bisa tsayuwa a sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Ubangiji ya so, da sai a sa mu a wani layi daban, amma a cikin baiwa Allah da yarjewarsa da soyayyarsa gare mu, ya shiryar da mu, ya ɗora mu akan wannan tafarki na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haƙiƙa wato manzo ya zo daga Ubangiji bil haq, da gaskiya, shine Qur'ani. Bil haq shine annabin nesa kutun guda. Haƙƙu tana ɗaukan Alƙur'ani, haƙƙu tana ɗaukan manzan Allah, haƙƙu tana ɗaukan Allah, haƙƙu tana ɗaukan gaskiya. To manzan Allah shine ya zo da gaskiya yayin da ya zo ya riski mutane a cikin duhu, a cikin rayuwa ta ƙarya. To Allah ya turo manzan Allah da gaskiya. To da shi ne aka shirya, da shi ne duniya ta shirya, da shi ne duniya ta yi daidai, da shi ne duniya ta yi haske. Da ba don shi ba, da ba a san halin da ake ciki ba. Da ba don shi ba, da yanzu kowa ya tabbata cikin shirka. Da ba don shi ba, da yanzu dukkaninku nan kuna bautar Tsumburbura da Barbushi. To da annabi muka samu waraka, da annabi muka sami imani, da annabi muka samu taƙawa, da annabi muka sami ikhlasi, da annabi muka samu Allah, da annabi muka samu annabi. Allah mun gode da wannan shirya da kai mana. Allah ka tabbatar da mu a cikin wannan shirya. Wannan aya ce a cikin Suratul A'rafi, aya ta 43. Alama hadana, a bisa abin da Allah ya shiryar da mu na daga wato tafarki na daidai, shine addinin musulunci, tare da biyayya gare shi da manzon Allah. Waja'alna mimman amanu bima nuzzila ala Muhammadin, kuma Allah ya sanya mu a cikin waɗanda suka yi imani da abin da aka sauka a bisa shugaba abin yabo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa alhaqu, bari dai abin da aka sauka wa da manzon Allah, to fa babu wata gaskiya bayan wannan. Shine me? Shine Alqur'ani. Muna gode wa Allah da Allah ya sanya mu muka yi imani, imani tabbatacce, imani kafaffe, imanin da babu juyawa ko babu kokonto a cikinsa, bisa abin da Allah ya saukar wa manzan Allah, shine Alƙur'ani. To muna gode wa Allah da wannan shari'a da ya mana ta Alƙur'ani. Na'am, muje. Wa huwa alhaqu, bayan Alƙur'ani shine gaskiya. Muhammadu Rasulullah. Allah ya ba mu Alƙur'ani, to kuma ya ba mu manzan Allah, wanda Allah yake faɗi a cikin Ƙur'ani, Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙiƙa jakada ne na Ubangiji.
Wanda shi ne haƙiƙanin jakadan Allah. Dukkanin sauran jekadu jekadun Annabi Muhammadu ne. Dukkanin annabawa baki ɗaya ‘yan fadan manzan Allah ne. Allah wa yake duba a cikin halitta baki ɗaya kaf? Tashi ka ce manzan Allah. Da annabi ake yi wa kowa, da annabi aka yi wa kowa, da ba dan annabi ba, da yanzu mun rayu cikin wato duhu da makanta, makanta da duhu na zahiri da na baɗini. Da albarka annabi kowa ya shirya. To annabawa baki ɗaya sun samu sirrinsu ne daga manzan Allah. To haƙiƙa annabi abin yaban Allah, abin yaban bayin Allah, to jekada ne na Ubangiji. Wannan ma mun yi imani da Allah, muna ƙara godewa Allah da ya sanya mu haka, muka yi imani kuma ya shiryar da mu da wannan, muka yi imani da Alƙur'ani, muka yi imani da abin da aka saukowa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan muka yi imani da shugaba sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙaninsa masoyin Allah ne, wato kuma manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa man yuti rasula faqad ata Allah. Haƙiƙa dukkanin wanda ya bi manzan Allah faqad ata Allah, to haƙiƙa ya bi Allah fa. Duk wanda ya bi annabi, to Allah ya ce faqad, haƙiƙa ata Allah, yanke take ba kowa ya bi ba, Allah ya bi. Kai ta nan zaka gane girman manzan Allah da buwayen manzan Allah, wane mutum? Kai da kake tunanin an kake ga mutum yake ganin annabi haka, ina raba ka. Ka ji abin da Allah ya ce, ka ji abin da Allah ya ce. Haƙiƙa duk wanda ya bi manzan Allah, to ba kowa ya bi ba, ba kowa ya bi ba, haƙiƙa Allah ya bi. Sallallahu alaihi wasallam. Man yuti rasula faqad ata Allah. Sannan Allah yake faɗi, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Qul, ka gaya musu ya Rasulullahi, in kuntum tuhibbuna Allah, in sun kasance suna son Allah, fattabi'uni, to babu wanda za su bi sai ni, ni za su bi, yuhibbukumullah, sai Allah ya so su. In kun kasance kun ce kuna son Allah da gaske, to ku ba annabi. Abin annabi ne Allah zai so ka, zai yadda kai kana son sa. Ma'ana san Allah baya cika sai da biyayya ga manzon Allah. An fahimta? Ita kuma biyayya ba ta tabbata sai da soyayya. Duk lokacin da aka yi biyayya ba tare da soyayya ba, to a ƙarƙashi munafunci ne ke tabbatuwa a ciki. Ko an riski karatun? In dai aka yi soyayya ba ta aka yi biyayya ba tare da soyayya ba, to munafunci. Domin da akwai malamin da aka yi a garin nan, yake cewa shi a Ƙur'ani bai ga inda a Ƙur'ani Allah ya ce a so manzan Allah ba. Kawai shi dai abin da ya sani an ce abu manzan Allah. To shi yasa a cikin aƙidunsu suke ganin annabi ba shi da bambanci da kowa. Suke ganin ba za a iya neman taimakon manzan Allah ba. Suke ganin kawai manzan Allah saƙon da ya kawo shi ne abin karɓa, abin girmamawa, amma shi kuma fala. Wannan me ya jawo musu wannan? Rashin soyayya. Sai suka ce su biyayya za su yi. To soyayyar da babu biyayyar da babu soyayya munafunci ce tsagwaro, ƙarshe kuma munafunci wutar jahannama ce. Idza ja'aka almunafiquna qalu innaka wallahu ya'lamu munafiqina lakazibun. Ƙarya suke, sun ce sun yi imani, sun ce sun shaida da manzan Allah. Haƙiƙa Allah ya san cewa munafukai ne, ƙarya suke yi. Kaka ga mutum wai da rigan musulunci, kaka ga mutum da rigan malanta, kaka ga mutum yana da mabiya. Duk wanda kaga yana da jayayya da ƙaiƙayi a cikin janibin manzan Allah, to munafiki ne. Wato tsiran wa'ancan bayin ne na farko, Wanda suka zo gaban manzon Allah suka ce nashhadu innaka annaka rasulullah, mun yi imani cewa kai jikadan Allah ne. Allah ya ce wallahi ƙarya suke, munafukai ne, ƙarya suke yi. To biyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana tabbatuwa ne tare da soyayyen manzon Allah. Sai soyayya ta tabbata, ta samu mazauni, sannan biyayya ta haƙiƙa za ta tabbata. Amma dukkanin biyayyar da babu soyayya munafunci ce. Allah ya kiyaye mu da ita. Allah ya ba mu tsantsar soyayyar manzon Allah. To Allah madaukakin sarki ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Haƙiƙa in kun kasance kuna son Allah, in ji manzon Allah a faɗin Allah. To Allah ya ce fattabi, manzon Allah ya ce Allah ya ce fattabi'uni, to ba wanda za ku in ba manzon Allah ba. In kun bi manzon Allah ne cikin soyayyarsa da bin dukkanin abin da yayi, ba tare da sauka daga gwadabansa ba, ba tare da sauka da kan tsarinsa ba, ba tare da sauka daga kan sunnarsa ba, yuhibbukumullah, shi kuma Allah zai so ku, zai muku abin da kuke so. Yau inda za a koma tsarin manzon Allah, yau inda za a koma haƙiƙar abin da manzon Allah ya yi, yau inda za a koma bin sunnan manzon Allah sau da ƙafa, sunna ba sunnar ciwa-ciwa ba, sunnar gaskiya, yau inda za a koma wannan, to da wannan hali da ake ciki wallahi da Allah ya ɗauki. Da Allah ya ɗauki. To an sauka daga tsarin manzon Allah ne, sai Allah ya ban mutane. Tsarin Allah kuma duk yayin da al'umma suka sauka daga tsarin Allah da manzon Allah, Allah yana barin al'umma da wahala tare da ɗawainiya da tsarin da suka ɗauka a wannan lokacin, da tsarin da suka ɗauka suka bar tsarin Allah, sai Allah ya basu da wannan tsarin na duniya. Allah ya zira musu ido. In sun koma gare shi a gyara komai, amma in sun tabbata aka Allah ya basu. Allah ya kiyaye mu sauka daga tsarin manzon Allah. To wa man yuti rasula faqad ata Allah, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Wannan littafi akan bin manzon Allah kawai yake magana. Wannan littafi akan tsantsar tsabar tsagwaron tsayuwa akan tafarkin annabi ne ba tare da rawa ba ko sauka. Don haka shi isa a shimfiɗan ma littafin kafin aje aka kawo maka wannan ayar. Ka gane, in ka bi manzon Allah ka san wa ka bi. Shi ne binsa babu ɓata, shi ne binsa babu da na sani, shi ne binsa babu cizon yatsa, shi ne binsa arziki ne da alkhairi na duniya da na lahira. Kuma shi ne wanda za ka bi Allah ya maka stamp, shi ne wanda binsa bin Allah ne, magana ta ƙare. To haka nan biyayya gare shi shi ne haƙiƙanin soyayya Allah. An fahimta? Wa man yuɗi rasul, Allah ya ce dukkanin waɗanda suka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi biyayya, wa man yuɗi Allah, dukkanin waɗanda suka yi biyayya ga Allah wa rasula da manzan Allah, fa ulaika ma allazina an'ama Allah alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada was salihin wa suna ulaika rafiqa. Cewa dukkanin waɗanda suka ba Allah suka bi manzan Allah, fa ulaika, kaga wancananka, ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada was salihin. In dai kun ba Allah, kun bi manzan Allah, to Allah ya zai riskar da ku cikin ni'ima da alkhairi da arziki tare da wato waɗanda ya musu ni'ima na daga cikin annabawa da siddiƙai da shahidai waɗanda suka je yaƙi suka fafata aka kashe su. To Allah zai riskar da ku sakamakon me? Bin Allah da manzan Allah. Allah zai riskar da ku da shahidai da salihan bayi. In kuma Allah ya maka wannan, ai babu kyauta, ba abu mai kyau sama da ka abokanci annabawa, ka aboci siddiƙai, ka aboci shahidai, ka aboci salihai, alhalin baka kasance su ba, amma yau ga ka a cikin su tsamo tsamo.
Ko a riski wannan abun? Yau in ka tsaya ka bi Allah, yau in ka tsaya ka bi manzan Allah, ba tare da rawa a cikin sha'aninsa ba, ba tare da rawa a cikin wato tafarkinsa ba, to ranar alkiyama Allah zai saka ka a cikin jerin sa Annabi Adamu, sa Annabi Ibrahimu, sa Annabi Musa, ga siddiƙan bayi, ga shahidai irin Sayyidina Hamza da suka je suka fafata aka kashe su, a cikinsu za a saka ka. To waye kai? Amma gashi ka samu daraja mafi ƙololuwa, Allah ya sanya ka a cikin bayin da ya fi jin nauyinsu, bayin da ya fi son su, ya fi girmama su, bayin da ya zaɓe su. Ga ka kai a nan a kayi rayuwa ba kowan kowa ba, albarkar bin manzan Allah da kai, Allah ya ɗauki darajarka ya sa ta a cikin annabawa. An fahimci girman kuwa da darajar? An fahimta? Wannan yana daga cikin girman annabi ne fa, da fifikon da Allah ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam akan sauran halitta Allah baki ɗaya. Baka zo fa a zamanin manzon Allah ba fa, baka zo a zamanin tabi'ai ba, baka zo a khairul quruni qarni summa allazina yalunhum summa allazina yalunhum, mafi alherin karni, karni 300 nan, zamanin manzo Allah, zamanin sahabbai, zamanin tabi'ai, duk baka zo a wannan ba, a can baya ka zo. Amma albarka ka yi biyayya ga manzan Allah, ka bi sunnan manzan Allah, ka yi ƙoƙari ka tsaya a tafarkin annabi, to Allah ranar alkiyama ya ɗaga darajarka, ya kai ka cikin annabawa, ya kai ka cikin siddiƙai, ya kai ka cikin shahidai, ya kai ka cikin salahai, waliyai, bayin Allah. Wannan me ya baka ko me zai baka? Biyayya ga annabi. Dan haka duk abin da ka ji an ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata ko ya zo da shi ko ya yi, kakka sake ka tsallake wannan aikin baka yi shi ba, kakka sake ka tsallake wannan aikin baka zo da shi ba. Maulana Shehu Ibrahim haka yake: iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Duk abin da annabi yayi shine abin yin mu, abin da annabi bai ba za ka taɓa ganin mu muna yi ba. Dan haka ku tsaya a tsarin manzon Allah, mu tsaya a tsarin manzon Allah, mi abin da annabi yayi. Muka ci karo da hadisin manzon Allah tabbatacce, haka manzon Allah yayi, to da kan mu dogara da abin da wane da wane yake, mu tsaya a cikin aikin annabi. Kuma ku tsaya a cikin aikin annabi, domin haka ne zai sa Allah ya riskar da kai da shahidai da siddiƙai da salihai da annabawa managarta bayi. In Allah ya yi maka, to wannan kyautatuwa ta makoma ta tabbata a kanka, da kyautatuwa abokantaka da murafaka ta tabbata a gare ka. Yau kai ba kowa ba, kamar yanzu misali takadiran, yau a ɗauki Malam Mansur, an gane ko, a kai shi cikin majalisar tarayya, an fahimta? A kai ka kawai a ajiye ka, kai ne ka san duk wanda ya je wannan wajen ya matsayinsa, ya girmansa, ba magana. To takadiran abin da za ka riska a cikin wannan, yau ga ka a cikin annabawa. Allah ya sanya mu a ciki, Allah ya ba mu ikon bin manzan Allah, da bin Allah da bin manzan Allah, da tsayuwa a cikin raya sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya ce zalika fadlullahi, wannan falala Allah ce, yu'ti man yasha, da Allah yake bawa wanda ya so. Ba falala Allah bace, kai ba kowan kowa ba, kawai ka bi sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya riskar da kai da bayin Allah, da sahabbai da siddiƙai da shahidai da salahai da bayin Allah. Wannan yinka ne? Tsarinka ne? A'a, halala Allah ce ya ga dama ya saka a ciki. To zalika fadlullahi. Wa ashhadu an la ilaha illallah. Kaji fa, Shehu ya ce ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Wa anna Muhammadan Rasulullah, kuma haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah. Ashhadu, inji Shehu, Allah ilaha illallah, na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, kuma haƙiƙa Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne. To yau wani kuma wani can banza zai zo ya magana ka lura da shi? Wasu mutane wawaye za su yi magana ka kula da su? A'a, ka koma masdar, ya Shehu ya rayu, me yayi, ya aƙidarsa take, ya tsakaninsa da Allah, ya tsakaninsa da manzon Allah, ya ƙoƙarinsa da juhudinsa wajen raya sunnan manzon Allah. Wannan zaka koma, shi muke so ka koma ka duba. To ga Shehu radiyallahu ta'ala yana kadaita Allah, babu wani abun bauta sai Allah, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine haƙiƙanin jakadan Ubangiji. Man anzala alaihi alquran, man anzala alaihi, wanda manzon Allah shine wanda Allah ya saukan mai. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Allah yana faɗi a cikin suratul Nahl aya ta 44, yana cewa wa anzalna ilayka dhikra, haƙiƙa tabbas ya Rasulullahi mun saukan maka da wannan alqur'ani az-zikru, litubayyana lin-nasi, dan ka bayyana wa mutane, kai wa mutane bayani, kai wa mutane bayani na wannan alqur'ani, ya za a yi abu Allah, ya za a yi a tsaya a shari'a Allah, ya za a yi a bar shirka, ya za a yi a bar bautar gumaka, ya za a yi a bar a tsaya a tabbati da imani da bautar Allah, ya za a yi mutane su rabu daga layin halaka su zo layin tsira. To Allah ya saukowa da manzon Allah wannan Qur'anin ne don ya bayyana shi ga mutane. Ma nuzila ilaihim, abinda aka saukar zuwa gare su, wala allahum yatafakkarun, ko su halitta ko su mutane za su inga tintintini a cikin abin da Allah ya saukan musu. Allah ya ce wa ma anzalna alaykal kitab illa litubayyana lahum allazina ikhtalafu fi wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Ba mu saukar maka wannan, ba mu saukar da wannan alqur'ani ba ya Rasulullahi a gare ka, sai face dan ka bayyanar da wannan qur'ani ga wato wa'annan waɗanda suka saba da tafarkin ga su ne Yahudi da Nasara, suka sauka daga tsarin daidai, suka sauka daga tsarin sunnan Allah, suka sauka daga tsarin Allah na haƙiƙa abinda Allah ya turo wa annabawansu da shi, suka inga kuma ɓoye abubuwa da suka tabbata daga cikin littattafansu. To an sauko manzon Allah alƙur'ani dan ya bayyana musu, ya bayyana wa da halittar duniya baki ɗaya. Wa hudan, shi alƙur'ani shari'a ce, wa rahmatun, kuma rahama ce, liqaumin yu'minun, ga mutanen da suka kasance wato muminai. Alƙur'ani shari'a ce, alƙur'ani rahama ce, amma gawa ga muminai. Don haka babu tafarkin tsira da tafarkin dacewa a rayuwar duniya sama da mutum ya roƙi alƙur'ani. Ka tsaya a alƙur'ani, ka lazumci alƙur'ani. Kai kana ɗan faida, kana ɗan faida, ba ka da uzuri, ba ka da hanzari. Kana ɗan faida, ba ka da hanzari ka juya wa alƙur'ani baya, ba ka da hanzari ka ba alƙur'ani, ba ka da hanzari ka daina karanta alƙur'ani ko ka ƙi lazumta karanta alƙur'ani. Alƙur'ani shine babban mu'ujizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma alƙur'ani shine karamar Shehu Ibrahim. Yace faltaj'alanna hibzu kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim. Waliyai suna roƙon karama, wani ya tashi sama, wani ya keta ruwa ya wuce, wani ya ce a sauko da kaza. A'a, ni ba duk wannan bana yi. Abin da nake so Allah ka sanya min ya zama karamata, ya zama to alƙur'ani an sauƙaƙe haddasa ga halitta. Da ba a haddace alƙur'ani a sauƙi, a gari sai ka samu mahaddacin ƙur'ani ɗaya ne. Amma yanzu daga farkon layin nan zuwa bakin titi sai ka haddace, sai ka lissafa mahaddata ƙur'ani, sai ka lissafa 20. Yaro ɗan shekara 7 za ga ya haddace alƙur'ani yanzu.
Karamati ila liqa'ikal azim, ko kaso ko ka ƙi, gausi yayi maka. Allah mun gode. To Alƙur'ani rahama ce ga kuma shirya ne ga dukkanin masu imani. Ma kana hadisin yuftara walakin tasdiqan allazi bayna yadayhi wa tafsilan likulli shay wa huda wa rahmatan liqaumin yu'minun. Wato wannan Alƙur'ani bai kasance ba abin ƙirƙira. Bai kasance ba abin ƙirƙira. Walakin bari dai tasdiqan allazi bayna yadayhi, shi mai gazgatawa ne bisa abin da yake wato tsakaninsu su Yahudu da Nasara na daga Attaura da Linjila. Ƙur'ani ya zo yana mai gazgata Attaura da Linjila. Wa tafsir, kuma Ƙur'ani yana rarrabewa kulli shay'in, dukkanin komai, ba abin da Alƙur'ani bai zo ya rarrabe ba. Alƙur'ani shine mai rarrabe komai. Alƙur'ani shine mai bayanin komai. Alƙur'ani shine wato wanda ya bai bar wani abu ba, ma faradna fil kitabi shay. Ba wani abu da Allah bai bayaninsa ba a Alƙur'ani. Babu, sai dai in baka sani ba. Wani Shehu radiyallahu ta'ala anhu a cikin tafsirinsa ya kawo wannan kissar. Ya ce wata rana yana cikin Paris, an san Paris? Faransa. Sai Shehu ya ga yana majalis, sai Shehu ya zo kan wannan ayar. Ma faradna fil kitabi min shay'in. Sai yake cewa babu wani abu da Allah bai faɗa a Ƙur'ani ba. To sai Shehu ya kawo misali. Allah ya faɗi Maka, Allah ya faɗi Masar, Allah ya faɗi kaza, ana faɗa ana lissafo garuruwa. Sai wani matashi da ya tashi, sai yake cewa, sai ya tambaya, sai yake cewa to ai shin Allah ya faɗi sunan Faransa a Ƙur'ani? Shehu yana zaune, sai wani daga cikin almajiran Gausu radiyallahu ta'ala ya ce, Shehu, wannan tambayar ni zan bashi. Sai ya ɗaga hannu, sai ya ce ƙwarai ko Allah ya ambaci sunan Faransa a cikin Ƙur'ani. Sai ya ce to a ina aka faɗa? Sai ya ce Allah ya ce sa'urikum daral fasiqin. Eh. To Faransa kenan, in kana neman gidan fasikanci ka samu Faransa ka gama. An gama. Duk ƙasar da Faransa ta raina za ka ga suna da addini amma ba su da addini. Na je a Nijar, Nijar na Faransa ce ba? To muna Nijar, mun je gidan wani malami. Mun je gidan wani malami. Sai na ga wata mata ta fito kamar Bayarabiya. Da haka suke iya haka da haka haka ne. Sai na yi mamaki, gidan malam kamar wannan a ce me ya kawo arna kuma cikin gidan? Sai aka ce ai ‘yan malamin ce. Aka ce ai ‘yan malamin ce. Ka san me zai baka mamaki? An yi sallar magariba an gama komai. Kawai sai muka ji tilawa Qur'ani kuma. Yau ba muna leƙawa sai muka ga wa'annan ɗin da muka gansu a ɗanɗangalan nan su ne suke karanta Alƙur'ani da ka ba da littafi ba, tilawa kamar a Madina ake. Haka suke. To addinin su baya hana su, ka gane? Faransa, ina nuna maka mahallin shahidi sa'urikum daral fasikin ɗin nan. Faransa in suka raini mutane suna cire musu tasirin haƙiƙanin addini, su kallafa musu halaye da ɗabi'u irin nasu na Yahudanci da kafirci, ba sa bari. To sai ce sa'urikum daral fasik. To Alƙur'ani bai ba komai ba, komai yana cikin Alƙur'ani. To Alƙur'ani shi ba ƙirƙira ba ne, bari dai abun gasgatawa ne abin da yake cikin Attaura da Linjila. Kuma Ƙur'ani littafi ne mai rarrabe dukkanin komai, wa hudan kuma shiriya ne, wa rahmatun kuma rama ne, liqaumin yuminun, ga mutanen da suka kasance sun yi imani da Allah. Allah ya ba mu ikon imani kafaffe da Allah da manzon Allah. To sai Allah ya ce inna anzalna ilaykal kitaba bil haqq litahkuma bainan nas. Haƙiƙa mun saukan maka da wannan Ƙur'ani domin kai hukunci ga mutane bima arakalla, a bisa abin da Allah ya sanar da kai, ya ganar da kai, ya nuna maka. An fahimci wannan karatun?
Mun saukan maka da Alƙur'anin nan dan kai hukunci ga mutane. Waye mai hukuncin? Waye mai hukuncin? Annabi shine mai hukuncin. Litahkum, kai hukunci ya Rasulullahi. Lamul qasam suke cewa. Litahkum, haƙiƙa tabbas ya Rasulullahi kai hukunci, bima arakallah, da abin da Allah ya ganar da kai, da abin da Allah ya sanar da kai, da abin da Allah ya tsinkayar da kai. Ka gane addinin fa yana cikin Annabi Muhammadu. Ba wani abu da motsi da zaka yi ba da manzan Allah ba. Kana sauka daga tsarin manzan Allah, Allah ya shafe ka. Komai daga manzan Allah shine abin karɓa, shine abin dogaro, shine abin duk wani tsari ba na manzan Allah ba abin a jefar da shi baya ne. Duk tsarin da ya saba da manzon Allah da na manzan Allah ba abin a karɓa ba ne, ba abin a duba ba ne. Tsari tabbatacce abin karɓa shine hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma atakum rasulu, duk abin da wannan manzo ya zo muku shine manzon Allah, fa kuzuhu, ku ansa. Duk abin da Annabi ya zo da shi, Allah ya ce ku ansa, ku yi riko da shi gamgam. To kana me za a ce maka Annabi ya ce, kuma ka tsaya tunanin wai kana jiran wai sai an ce maka wane ya ce? In an ce Annabi ya ce fa an kai ƙarshe. Babiya za ka ji kana ce musu Annabi ya ce fa, amma su suna ce maka Ibnu Taymiyya ya ce. Ana magana Annabi ya ce, wa yake magana wani? Ai an ƙure magana. Wa ma atakum rasulu fakhuzuhu, duk abin da Annabi ya zo da shi Allah ya ce ku ansa. Duk abin da ba ku ansa ba, duk abin ba wani abin ansa ba a abin hannun Annabi ba. Isa shi ya ce to ni fa ko kasantuwa ta ba maliki, ba yadda za a yi na ga manzan Allah ya yi kaza kuma Imam Maliku ya ce shi ga abin da za a yi, na na Maliku. A Maliku huta a nan, mu na Annabi za mu karɓa a nan. Shi kansa imamin inda ya riski wannan zancen da zai sauka daga nasa ya koma na Annabi. An fahimta? To wa ma atakum rasulu fakhuzu, duk abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi ku ansa. Wa ma nahakum anhu, duk abin da kuma ya hane ku da shi, fantahu, ku nisance shi matuƙar nisanta. Wattaqullah, kun tsoron Allah, inna Allah shadidul iqab, haƙiƙa Allah madaukakin sarki mai tsananin uquba ne ga duk wanda ya sauka daga tsarin manzon Allah. Duk wanda bai riko da abin da annabin nan ya zo da shi ba, to lallai ya ci wal ubanai. Allah ya kiyaye mu. To wa inna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Allah ya ce wa inna hadha, haqiqa wannan sirati mustaqiman shine tafarki madaidaici, wannan tafarkin na shari'a, wannan tafarkin da manzon Allah ya zo da shi, wannan tafarkin da Allah yake ta cewa man yuti'ir rasula faqad ata Allah, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa ma atakum rasul fakhuzuhu litahkumu bainan nas bima araka Allah. To wannan tafarkin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine tafarki madaidaici. Ihdinas siratal mustaqim. Abu Aliya ya ce a nan siratal ladzina an'amta alaihim ba kowa ba ne, Annabi Muhammadu ne. Haka Ja'faru Sadiq shi ma ya faɗi. To tafarkin daidai baki ɗaya ba kowa ba ne, manzon Allah ne. To wannan tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙiƙa shine madaidaicin tafarki, shine tafarkin gaskiya. Fattabi'uhu, ku bi wannan tafarki na manzon Allah, kada ku sauka daga tsarin manzon Allah. Wala tattabi'u subula, kada ku bi wa'annan ƴan ƙananan hanyoyin, kada ka bi wata hanya ka sauka daga tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatabaru bihum an sabili, sai ku wato rarraba daga barin tafarkin Ubangiji. Zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, wannan shine abin da Allah ya yi muku wasiya da shi ko kun kasance masu tsoron Allah. Allah ya ba mu ikon tsayuwa a tafarkin Annabi. Fallazina amanu, kaga wayannan wanda suka yi imani da manzon Allah, bihi da manzon Allah, wa azzaruhu, Suka ji nauyin manzan Allah, suka girmama manzan Allah, ba su sakaki a cikin janibin annabi ba. Su waye kenan? Su waye? Ce mu ne. Eh, wa nasaruhu, kuma suka taimaki manzan Allah, suka taimaki sunnan manzan Allah. Wa tabu nurul ladzi anzala ma'ahu ulaika humul muflihun, kuma suka bibi annurul lazi, wannan hasken, anzala ma'ahu, wanda Allah ya saukar ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to tare da kuma halitta wanda Allah ya saukar wa manzan Allah, manzan Allah ya bayanin sa ga halitta. To duk wanda ya bi wannan, ulaika humul muflihun, su ne rabautattu duniya da lahira. Duk bayanin nan abun fa da ake so ka riska, ka gane abun bi annabi ne, tafarkin tsira manzan Allah ne. Shehu ya ce me? Sabilis salam fittiba'i Muhammadin, hanyar sauƙi, hanya kubutacciya, hanya wanda tafi hanya kowace hanya daɗi, ba kowace ba ne, tana cikin bin manzan Allah. Duk wanda ya bibi manzan Allah ba ya taɓi. To duk abin da ake so ka riska kenan. An gane ko? To ulaika humul muflihun, su ne wato rabautattu. Wasalat, bayan salati, Allah kai salati, wassalam, da aminci, ala man anzala alayhi, a bisa wanda Allah ya saukarwa. Wa idza akhadha Allahu mithaqal ladzina utul kitaba la tubayyinannahu lin-nas wa la taktumunahu. Ya tuna yayin da Allah subhanahu wata'ala ya riƙe alƙawari ga wa'annan wanda aka ba su littafi, litubayyinannahu lin-nas, dan su bayyana wannan littafin da Allah ya ba su ga mutane, wala taktumuna, kuma kada su ɓoye wannan abin saƙon da aka ba su. To ka tuna wannan zancen, ka tuna wannan zancen. Allah subhanahu wata'ala ya riƙe alƙawari ga allazina utul kitaba, wa'annan wanda Allah ya ba littafi, domin su bayyana wa mutane ba tare da sun ɓoye ba. Su ne annabawa da cikamakinsu annabi Muhammadu. Duka annabawa baki ɗaya da wanda aka ba littafi, ko na ce annabawan da aka ba littafi, Allah ya ba su littafi kuma ya gaya musu su bayyana wa mutane, kada su ɓoye komai. Yana daga cikin imani da annabawa da tabbatuwar imani da annabawa, imani da su tare da yadda da sun isar da dukkanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo su da shi ba tare da sun ɓoye komai ba. Al'imanu bi rasulillahi ba, to sai ka yi imani da wannan cewa annabawa baki ɗaya saƙon da Allah ya turo musu to baki ɗaya sun isar, ba su ɓoye komai ba. To ka tuna wannan, ka tuna wannan zance. Alƙa'il, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, man su'ila an ilmin, duk wanda aka tambaye shi a bisa wani ilimi, duk wanda aka tambaye shi a bisa wani ilimi, wanda wannan ilimin alimahu, ya san shi, a tambaye ka abu ka sani, haka tamahu, sai ka ɓoye wannan ilimin, sai ka ɓoye wannan ilimin, to ja a yawmal qiyama, mutum zai zo ranar alkiyama muljaman bil jamin min narin, abin yi wa linzami da linzamin wutar jahannama, abin yi wa linzami da linzamin wutar jahannama. Yana daga cikin wato masifa ta a tambaye ka ilimi baka sani ba, a ka sani ka ƙi bayani. Da haka wannan hadisi hadisi ne Abu Dawud ya fitar da shi, haka nan Abu Isa Tirmidhi ya fitar da shi, Ibn Majah ya fitar da shi, wanda babu lokaci ballantana mai bayanin mai tafrijin hadisin. Mu ƙarasa. Wal qa'il, inda yake cewa innal islama, haƙiƙa musulunci, ba da gariban, ya fara baƙo, sa'ud garibin, kuma musulunci zai koma baƙo, kama budi'a, kamar yadda ya fara, faɗu balil guraba. To alheri da arziki da wato a Murna ya tabbata ga wayannan baki wanda su yi riko da shi a ƙarshen zamani. Ƙila aka ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, wa manil ghuraba, su waye wayannan bakin? Ƙala ya ce, allazina yuhyuna sunnati, su ne wayanda suke raya sunnata, wa yu'allimunaha, suke sanar da ita, ibadallah, a bisa bayin Allah, wa ala alihi, tare da alayensa, wa sahabi, da sahabbansa, salatan salatin wa tasliman da'imaini mutalazimaini, da'iman kuma har abada masu tabbatuwa da bibiyar juna. Allah kai salati ga manzon Allah matuƙar zamani. Allah ya ba mu dacewa. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da muka yi daidai Allah ya ansa, wanda muka yi kuskure mu ma abotansa ne, Allah kai mana afuwa. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala mu shi mai zawiya, Allah ya kara musu lafiya, Allah ya ja mana da kwanansa, Allah ya musu luɗufi mai albarka, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Iyalansa duka Allah ya kara musu lafiya, albarka annabi sallam. Dan uwana yana can, Allah ya taimake shi, Allah ya mai luɗufi zahiri da baɗini, duniya da lahira, albarka annabi sallam. Allah ya kawo mai ɗauki a cikin sha'aninsa da harkokinsa, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mai buɗi buɗi tabbatacce wasu wanda zai hawo da'im madawami, albarka annabi. Allah abin da muke daidai Allah ya sa, wanda muke kuskure da ne daga Allah, Allah ya yafe mana. Da akwai dan uwa gashi nan Abban Taisiru, wanda kun san masallaci ai a duhu ake ko? Ko ba ku sani ba? Jiya ma karatu a yaya muka yi? To gashi yau ya sa mun yi karatu a haske, kuma za mu yi ta karatu a haske insha Allah. Kuma dama a cikin haske muke mu, ko da da duhu mu a hannu muke, mu a haske muke, domin hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi muke haskakuwa. To ya gwangwaje mu da batiri, kamar yadda jiya mun yi addu'a ko da azuma mun yi addu'a, kuma dai za a yi ta addu'a, an sani ba a sani ba dai a cikin ta ake. Allah ya mai luɗufi, Allah ya taimake shi, gashi nan shine Allah ya mai luɗufi, Allah ya taimake shi, Allah ya bunƙasa arzikinsa, Allah ya yaukaka arzikinsa, Allah ya bashi buɗi da kasuwa, Allah ya haɗa shi da abokanan harka na arziki masu alkhairi da albarka, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bashi gida upstairs, gida da bene, da gate, kuma mu manna hoton shewa a ciki insha Allah. Allah ya waya haka, ya bashi mota, ya raya mai yaransa, ya iyalansa albarka, ya ji kan hajiya ko wace ce take nan? Baban ne ya rasu, ya ji kan Alhaji ko malam, ya ƙara wa hajiya lafiya, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin ƴan uwanmu Allah ya taimake ku, Allah ya taimake ku, Allah ya taimake ku. Masu bibiyan mu a social media da sauransu, Allah ya taimake su, kowa da buƙatarsa Allah ya taimake shi. Abinda muka sa gaba na alheri Allah ya mana, makarantar mu da karatukan mu Allah ya kafa mana su. To ina ganin Maulan Shehu ya faɗi cewa karatu, shi wannan karatu za mu inga yin sa kwana nawa? Da kwana 2 muka ce ko? To yanzu ya koma kwana 4. Yanzu da zan shigo yake ya yi izini tare da umarni, ya koma kwana 4, kuma ba a nan za mu inga yin sa ba. Za mu je masallacin na Baba Badamasi, can za mu inga zama daga ƙarfe 9 zuwa 10, awa ɗaya cif cif insha Allah. Karatunmu kuma na nan, in an zo da wuri, karatun diwani na kullum, an zo da wuri ana idar da isha, rabin awan nan mai ƙarin diwani zalla. Saura minti 5, 9 saura minti 5 mu je can, minti 5 ya ishe mu, minti 5 mun haɗa kaya an fara karatu. 10 saura minti 5 mun tashi. An fahimta? Ya karatun diwani a zo a yi ƙoƙari a yi duk mutum da yake zuwa ƙarin diwani to ya zo da wuri, mai ƙarin diwani da ahlarinsa ko ashmawi ko arba'una hadis, to mu ƙara shi ma. To 9 dai saura minti 5 za mu yi addu'a mu tafi can, saboda can ɗin malam yana karatu shekara 13 ko 4, to yanzu ba a karatu a wajen.
To bai kamata kuma a bar wajen ba haka, ko ba haka ba? To shine dalili. Allah ya ba mu dacewa. Dan haka daga ranar Asabar zuwa yaushe kenan? Zuwa Talata. Laraba karatun zawiya da shi yake a nan, a nan za a haɗu kuma, an gane? Don haka wannan shine karatun diwani. Ina sanar, ina ƙara jaddadawa, Imam Mansur Mu'awiya, a fito da wuri, an gane ko? To Allah ya liɗifi. Zikiri.
La ilaha illallah, Allahu Allah, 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 la ilaha illallah, Allah. سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على.